'Yar Arka kashi na 11. Afra gaba ɗaya ranta jagule yake, amma jin kalaman Hajiya Fatima ya sa gaba ɗaya jikinta ya mugun sanyi da take cewa anya ba abin mata take yi ba. Kallon mama ta da ke zaune ta yi zugum, ta ce kin gani ko? Ai dama Ali zanen dutse, kuma dama barewa ba za ta gudu ɗanta bai rarrafe ba. Gashi tun kafin a je ko'ina an fara yaɗa Ali. Kalli nuwaiwayen budurwan duk an ciccike kamar na babban mace. Shigowar mahaifinsu ne ya sa ta yi shiru tare da kallon shi tana faɗin shanyar ta bushe, ka zo ka kwashe ni. Abba shiru ya yi inda ya kasa da kai. Afra na mamakin yadda iyayenta ba sa iya gaya ma wannan matar magana. Amma a jure zuwa rafi wata rana sai an wanke ta tas. Sai na mata abun da har ta mutu ba za ta manta da shi ba. Sai na nuna mata cewa ƙyale ta ake yi. Abba ne ya katse mata Afra tunanin da yake faɗin, ki yi haƙuri wallahi ina can rijiyar zaki sanda kika kira ni kin zo shine na juyo ga hanya babu kyau. Kallon shi tayi tare da wasar tare da faɗin kalli yanda duk ka fige ka rame ka zaɓa ma kanka wannan rayuwa. Ina mai baka shawara ka rabu da wannan matar domin ka inganta rayuwarka. Mama kuka ta fara domin dama ta san inda Hajiya Fatima ta zo gidan nan to komai sai ya sauya. Sai ta ruguza musu gidan ta kawo abun da zai haddasa fitina da ɓacin rai. Abba ya ce, yaya ki haƙuri, ina son matata, ba zan iya rabuwa da ita ba. To ta ɗaga mishi hannu tare da faɗin saboda ta baka ka sha ba. Ai dole ka ce haka. To wallahi bari ka ji Yusuf, haka za ka dawwama cikin ƙunci da talauci. Muryar Afra suka ji tana faɗin tun da ke ce mai bayarwa ko kuma kin san gaibu ai dole ki ce haka. Wallahi cin kashin ya isa haka. Ba zai yiwu ba ki zo har gida ki dinga faɗawa iyayena wannan maganan. Tas tas ta ji saukan mari har guda biyu a fuskanta. Ba kowa ba ne ya sauke mata mari sai Abba da idon shi ya kaɗe saboda ɓacin ran Afra ta yi inda cikin ɓacin ran da Afra ta yi cikin fushi ya fara magana. Kin san wa kike faɗa magana haka? In dai za ki faɗa ma yaya magana to ni ma za ki iya faɗa mun. Ashe haka kike baki da mutunci. Hajiya Fatima ta ce gwara da ka gane mata bata tashi ta sha nonuwan banza ba. To bari ka ji Yusuf, yau ɗin nan zan yanke abun da ya zama dole a yi shi ko an ki ko an so. Zan gwada mata ikona. Afra cikin kuka ta fara magana da faɗin Abba, zan iya juran komai amma banda in ga ana cin muku fuska. Wai shin wani zunubi muka aikata haka da zuriyarka suka tsane mu haka? Musamman ma ni. Hajiya Fatima ce ta kwase ta da faɗin sabo da ke ce silan faɗawar su mana. Wannan alin sabo da ke ce sa aka yi wannan kaɗararren auren. Duk ke ce sila, ke ce silan komai. Amma bari in faɗa miki komai. Kin san matsayinki, kin san ko ke wace ce, ki san abun da uwarki da ubanki suka aikata tun kafin ki zo duniya. Buɗe mortuary ɗin aka yi inda aka ji motsi. Nan aka fara buɗe gawarwakin inda aka ga wani na motsi. Ai tuni aka nufi wajen inda aka ciro shi. Nan aka fito da shi inda aka gane dogon suma yayi aka ɗauka mutuwa ne. Kai tsaye emergency aka nufa da shi. Inda mahaifiyar David na ganin shi ta saki kara tare da faɗin I know, I know it, I know it, my son will not die young. Ai da wani irin sauri ta tashi inda ta nufe shi tare da kankame shi inda nurse ɗin suka cire ta cikin shi domin za a kwantar da shi a duba shi. Nan aka fara duba David ɗin da bai san har yanzu a ina yake ba. Dad ɗin shi shi ma ya tashi cikin jin daɗi ɗan nasu bai mutu ba. Haka doctor suka yi ca a kan David ɗin inda suka gano ɗazu ya yi doguwar suma ne. Ba su kai da sun bincike jikinsa ba. Ganin mom ɗin shi ta faɗi ya sa suka yanke ya mutu duba da oxygen ɗin da aka saka ya tsaya. David kam yana kwance amma daga duka alamu har yanzu bai san inda kanshi yake ba. Amma idon shi a buɗe yake yana kallon kowa da ke wajen, sai dai baya iya gane me ke faruwa. Inda likitocin suka yi ca a kan shi domin gano bakin zaren da yanda za a magance matsalar. Cikin ikon Allah suka gano ya razana ne wanda hakan ya sa ya fita cikin hayyacinsa. Amma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu domin su ga komai ya zama normal. Inda aka haɗa mishi da alluran bacci.
Iyayen David tun da suka ga ɗansu bai mutu ba suka warke, domin dama ciwon zafin mutuwar ɗan nasu ne ya sa suka shiga cikin wannan halin mai wuyar misaltuwa. Mahaifiyar David ɗin ce ta kalli ɗaya daga cikin doctor ɗin ta ce, "Ya jikin nashi? Ina fatan komai nashi normal, babu wani matsala." Cikin kuka take magana. Inda doctor ya ce, "Kar ta damu, komai zai koma normal." Ta ce, "Doctor, do whatever, ni dai burina shine ya tashi. I will pay you any amount that you want, but make sure ya tashi normal ba tare da wani matsala ba." Doctor ya ce, "Kar ki damu, zai tashi, and pray for him everything to be normal." Da sauri ta ce, "Amen, I wish so. I will pray for him." Tana magana ne tana kakkaɗa kai alaman za ta mishi addu'a. David kam ko da alluran bacci ya sake shi, still yana nan yanda yake, sai dai buɗe ido yana ta kallon mutane. Baya magana, baya cewa komai. Hakan ya yi matuƙar tasar ma iyayen shi da hankali sosai, inda gaba ɗaya suka tsorata da halin da ɗansu nan ke ciki. Sai da ko da yaushe suna mishi addu'a. Sannan duk wani coci da ke faɗin ƙasar nan na Najeriya suna mishi addu'a, domin mahaifin David ɗin babban mutum ne a ƙasar gaba ɗaya. Kaɗan za mu ji ko waye, in dai kuna bi a sannu za ku gane. Sai dai abin da yake ɗaure min iyayen shi kai bai wuce mai David ɗin ya zo me ya zo a Zaria ba. Shi da yake Kaduna, kuma iya sanin su ko da wajen aiki za shi yana faɗa musu, balle ace ya zo har Zaria ba tare da ya sanar da su ba. To me ya zo yi a Zaria hakan? Har wannan mummunan abun ya same shi. Taro ne iya taro inda aka jera kujeru na alfarma a babban filin gidan Hajiya Fatima. Ga masu zuba ma mutane abinci suna ta kaiwa da kawo wajen kai ma mutane abinci. Gidan ya cika da mutane maƙil. Duk wani zuriyar da su Afra sun hallara, masu cin abinci na yi, masu hira na yi, masu kaiwa da komowa na yi. Gefe guda ƙawayen Hajiya Fatima ne zaune gaba ɗaya. In ka kalle su ka san mata ne wanda naira ta zauna musu, ciki har da Hajiya Binta wacce duk ta fi kowa haskawa a wajen. Hira suke cikin kwanciyar hankali tare da nishaɗi. Afra gaba ɗaya hankalinta ya yi kan Hajiya Fatima domin sun sani abin da yake ɓoye. Hajiya Fatima ta fara magana kamar haka. Shekaru 20 da suka wuce, Mama ta katse Hajiya Fatima da faɗin, "Dan Allah, Hajiya, kar ki saka zargi a cikin zuciyar 'ya'yanmu. Kar ki saka su zarge mu akan abun da kuke zargin mu a kai. Wallahi wallahi ban aikata wani abu ba." Hajiya Fatima ta ce, "Dakata Hafsat, dakata Hafsat, ki bari na gama magana. Kar ki yi magana. Ko da yake ai ba za ki so in faɗi abin da kuke ɓoye ma yaranku ba. Shi kenan na shiru, amma bari ki ji. Komin daren daɗewa gaskiya za ta fito. Kuma wallahi duk abin da kake ɓoyewa sai ya bayyana. Duk abin da kake ɓoyewa sai ya bayyana." Kallon Abba tayi ta ce, "Kai kuma mijinta ce, ga ka gata, sai ka zauna da ita." Ajiyan zuciya ta sauka bayan ta sauke ma Abba wani uban harara, sannan ta ɗora da faɗin, "Na zo ne akan walimar wannan yarar domin akwai baƙi da zan yi da su kuma su halarta. Bana buƙatar abin kunya. Ban so ku yi komai na abinci. Zan ɗauki nauyi. Kar ku ɗauka wani abu ya sa na yi haka. A'a, saboda baƙi na yi." Tana faɗin haka take yi gaba. Har ta kai bakin ƙofa ta tsaya cak tare da waigowa ta ce, "Gobe ku shirya ku dawo gidana, can za a yi taron. Bayan walimar sai ku dawo." Tana gama faɗin haka ta yi gaba. Afra kam gaba ɗaya komai nata ya tsaya cak, babu komai cikin ranta sai tunani da tarin tambayoyi da take buƙatar amsarsu a halin yanzu. Lokaci ɗaya ta fara girgiza kai tana faɗin, "No, no, ba haka ba ne. No, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ina da asali, ina da tushe." Gaba ɗaya idon kowa na kanta. Iya tashin hankali iyayenta sun shiga sosai. Mama ce ta matsa kusa da ita tare da riƙe ta tana faɗin, "Afra, Afra." Wani irin kuka mai ƙarfi Afra ta saki mai ban tausayi tare da faɗin, "Mama, don Allah, don son da Annabi Sallallahu yake min, ki fidda ni cikin ruɗani da wasi-wasi. Ki faɗa min abin da nake son sani. Mama, ina cikin tashin hankali, ina cikin ruɗani. Don Allah mama, ki taimaka wa rayuwata, ki faɗa min abin da nake son sani. Ina ji a jikina ba ta aure aka same ni ba. Ina ji a jikina abubuwa da dama Na min yawa cikin kaina. Ko sintata kuka yi don Allah, ku taimaka wa rayuwata ku faɗa min abin da nake son ji. Ido ta lumshe lokaci ɗaya ta fara yunƙurin faɗi, inda ta tafi luuu, amma mama ta riƙe ta tana kiran sunanta. Haka shi ma Abba da Zainab. Amma ina ba ta ma san suna yi ba, ba ma san suna yi ba domin ba ta san inda kanta yake ba. Ko da Afra ta farka ta tashi ta ganta kwance asibiti, hannunta ne ɗauke da drip da aka saka mata. Ga iyayenta nan sun yi cirko-cirko cikin tashin hankali da damuwa lokacin da lokaci ɗaya ta rufe ido tare da tuno abin da ya faru. Hawaye ta fara yi, shishshekar kukanta ne ya sa suka farka da ta farka inda Abba ya riga zuwa wajenta ya fara magana tare da faɗin, "Hafra, ki bar wannan kukan, ya kamata ki cire komai a cikin ranki." Cikin kuka ta ce, "To Abba, zan yi yanda ka ce, amma abun zai tsaya mun a rai. Abba wallahi ko da ban furta ba abun da zai ta ci na a cikin rai. Abba, in dai shirun nawan shine zai sa ku farin ciki, to na yi, ba zan ƙara magana kai ba. Ko da kuwa zuciyata za ta fashe da tunanin abun." Mama cikin hawaye ta ce, "Hafra, zan faɗa miki komai, amma ina so ki yarda da ni. Ina so ki yi mana kyakkyawan fahimta. Ina so ki yarda da kaddara. Shekara 20 bayan da suka wuce.